Assalamu alaikum warahmatullah. Shin ko kuna da masaniyar cewa akwai tarihin da ya kamata ku sani game da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a cikin gasar zakarun nahiyar Turai, musamman ma an doke ta a wasan farko? To, ƙungiyar ta Real Madrid ta saba dawowa cikin gasa bayan an doke ta a wasannin farkonta. Ta yi haka ne har sau tara a shekaru daban-daban. A shekarar farko, a 1975 zuwa 1976, wasan su na farko da Derby County, Derby County ta zira ma Real Madrid ƙwallo har 4-1 a ragarsu. Wasan na biyu, Real Madrid kuma ta mai da martani da ƙwallo 5-1 a ragar Derby County. Inda a 1979 zuwa 1980, wasan su na farko da Celtic, Celtic ɗin ta ci Real Madrid har ƙwallo 2-0, yayin da a wasa na biyu Real Madrid ɗin ta mai da ƙwallo 3-0. A 1984 zuwa 1985, a gasar zakarun nahiyar Turai dai hallau, wasan su na farko da Inter Milan, Inter Milan ɗin ta zira ma Real Madrid ƙwallo 2-0, yayin da a karawa na biyu Real Madrid ɗin ta zira ma Inter Milan ƙwallo 3-0. A 1985, a 1984 zuwa 1985, a wasan su na farko da Anderlecht, Anderlecht ɗin ta zira ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallo 3-0, yayin da a wasa na biyu Real Madrid ɗin ta mai da martani da ƙwallo 6-1. Haka nan kuma a 1985 zuwa 1986, wasan su na farko, Borussia Mönchengladbach sun ci Real Madrid ƙwallo 5-1, yayin da wasa na biyu Real Madrid ɗin suka mai da ƙwallo 4-0. Hallau dai 2001 zuwa 2002, wasan su na farko da Bayern Munich, Bayern Munich ɗin ta zira musu ƙwallo 2-1, yayin da a wasan su na biyu Real Madrid ɗin ta mai da martani da ƙwallo 2-0. Sannan a 2001, a 2015 zuwa 2016, wasan su na farko da Wolfsburg, Wolfsburg ɗin sun zira ma Real Madrid ƙwallo 2-0, a yayin da wasan su na biyu suka mai da martani da ƙwallo 3-0. Sai 2021 zuwa 2022, yayin da Man City a karawansu na farko suka zira ma Real Madrid ɗin ƙwallo 4-3, aka mai da wasa na biyu aka tashi da ƙwallo 3-1, aka cire Man City. Duk da wannan tarihi da kuke gani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuna sa rai da cewa Arsenal za su iya doke ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? To, bari ku ji martanin da mai tsaron bayan Arsenal ɗin ya maida. Ɗan tsaron bayan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya maida martani kamar haka. William Saliba ya ce, "Ba za mu je Santiago mu ji tsoro ba, za mu je can ne domin samun nasara, ba wai mu je mu tare gida ba, domin mu hana su jefa ƙwallo ba. Za mu fito taka leda sosai domin mu ƙara zura musu ƙwallaye," in ji William Saliba. Shin ku 'yan kallo masu goyon baya, me hasashen ku da wannan tarihi? Kuna ganin Real Madrid ɗin za ta ci gaba da kafa tarihin da ta saba ne, ko Arsenal za ta nuna tsantsan tarihin da take da shi akan Real Madrid? In dai ba ku manta ba, a shekarun baya can, shekara 19 da ta gabata, Arsenal ɗin ta zira ma Real Madrid ƙwallo ɗaya ne tilo a gidan nata Santiago Bernabeu, inda suka kasa zira ƙwallo ko ɗaya a gidan na Arsenal. Haka nan aka tashi wasan fari 0-0, wasa na biyu ƙwallo 1-0. To, kuna ganin har yanzu Arsenal ɗin za ta ci gaba da jan ragamin tarihin ta ne akan Real Madrid ɗin, ko Real Madrid ɗin za ta kafa tarihi, za ta ci gaba da kafa tarihin ta ne na wanda ta saba? Mu haɗu da ku a comment section. Daga naku Taskar Wasanni TV, Misbahu Ya Musa Gwada, MYG.